Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Kaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Sun daɗe a haka rungume da juna, bayan kukan ya ɗan tsagaita Zara ta ce, "Anti Bili, ki yi min bayanin abin da yake faruwa." Bili ta kalle ta, ta miƙe ta je ta rufe ɗakin, gudun kar wani ya shigo ko zai wuce ya ji abin da take faɗa mata. Ta dawo ta zauna ta kamo hannuwan Zara ta riƙe, ta shiga gaya mata dukkan abin da yake faruwa da shirye-shiryen kaita da take yi. Zara ta fashe da kuka, ta rungume Bili cikin kuka take faɗin, "Ni ba na so, don Allah Anti Bili ki taimaka min, kar su kai ni, ba na so, ba na so," ta faɗa tana kuka. Bili da ke rarrashinta ta ce, "Kar ki damu Zara, ba zan bari ki je can ba. Yanzu ki shiru kin ji don mu samu mafita kafin lokaci ya ƙure mana." Zara ta daina kukanta tana share hawayen fuskarta. Bili ta faɗa duniyar tunanin hanyar da Zara za ta tsira zuwa can kamar wacce ta tuna da wani abu. Ta ce, "Yauwa Zara, taso na samo mana hanya." Nan ta faɗa mata yadda za ta yi ta gudu. Zara ta yi mata godiya sosai, Bili ta ce, "Yanzu ki daina kukan nan kin ji, don kar wani ya gano akwai wani abu. Sannan har ku tafi kar ki yarda ki nuna wani abu da har za a gane akwai abin da muka shirya. Don wallahi idan aka gane kashin mu ya bushe a gidan nan. Insha Allah ba zan nuna komai ba, bare har wani ya gane. Na gode sosai Anti Bili." "Babu komai Zara ta, sai dai zan yi kewarki. Ban sani ba ko za mu ƙara haɗuwa." "Insha Allah za mu sake haɗuwa anti. Don Allah anti, ke ma ki daina wannan rayuwar da kike yi ki koma gida. Zara ba ni da kowa. Idan na ce zan bar gidan nan ban san inda zan je ba. Tun ina ƙarama iyayena suka rasu. Na taso a hannun ƙanin babana. Na wahala sosai a gidansa. Duk wani aiki na gida ni nake yin sa. Sannan abin baƙin ciki, tun ina ƙarama ya lalata min rayuwa. Har na girma na san kaina bai daina amfani da ni ba. Na yi kuka sosai. Ba ni da wanda zan faɗa wa damuwata har ya saurare ni. Da rana na wahala ina musu aiki. Idan dare ya yi kuma ya zo ya takura min. Idan na hana shi cimma muradinsa kuma haka zai kama ni ya yi min dukan tsiya. Kuma duk wannan abin da yake min matarsa bata sani ba, sai da ciki ya shige ni, wanda ni kaina ban san da shi ba. Matarsa duk da ta gane ina da alamun shigar ciki amma bata yi min magana ba. Kwatsam wata rana da tsakar dare ta tashi fitsari, ta shigo ɗaki na ta tarar da shi a kaina. Da sauri ya koma gefe, ni ma na tashi na makure gefe guda. Bata ce da mu komai ba, ashe fita ta yi ta ɗauko abin duka. Yana ƙoƙarin fita daga ɗakin sai ga ta ta dawo riƙe da ice. Shi bata yi masa komai ba, amma ta hau duka na. Ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Nan take cikin da ke jikina ya zube. Cikin daren ta tattara min kayana ta ce sai na bar gidanta. Haka na kama hanya bana ko ganin gabana. A cikin wannan dare Allah ya haɗa ni da Asma'u wacce take ɗakin nan. Sai dai baki santa ba saboda ta yi tafiya. Ita ce ta kai ni asibiti. Kwana na 3 ita ce ke ɗawainiya da ni. Har aka sallame ni aka kawo ni gidan nan ban san inda zan je ba. Dole na haƙura na zauna da su. Ta ƙarashe magana tare da fashewa da matsanancin kuka. Zara ta taso ta rungume ta, ita ma kukan take yi sosai domin ta tausaya mata. Bili ta ce, "Ba da san raina nake zaune a gidan nan ba Zara, sai dan bani da wajen da zan je, gashi ban san dangin mahaifiyata ba, amma na san sunan garinsu. Anti Bili, ki zo mu gudu tare kin ji? Zara, idan muka ce za mu gudu tare to za a gano mu, amma ke ki fara tsira, hakan zai sa na ji daɗi, kuma na miki alƙawarin nima zan bar wannan rayuwar, na je na nemi dangin mahaifiyata. Allah ya haɗa ki da su Anti Bili, ya sa su ma suna neman ki amin." Bayan sun gama koke-kokensu ne, suka je suka wanke fuskokinsu. Kimanin ƙarfe 4, Alhaji ya turo direba ɗaukar Zara. An shirya ta ta yi kyau sosai, duk da ba a yi mata makeup ba, amma ta yi wani fitinannen kyau, sai ƙamshin turare take yi. Aka sanya ta a mota, har ta shiga ta zauna ta fito ta ƙwallawa Bili kira, wacce ta kusan shigewa cikin gida don kuka ta ji na son zuwar mata. Har ga Allah haka kawai ta ji tana son Zara sosai. Bili ta juyo tana kallonta, ita ma kallonta take yi da idanuwanta da suka cika da hawaye. Ganin kamar za ta yi kuka ya sa Bili ta girgiza mata kai, tana mata magana da ido, wanda su su kaɗai ne suka san manufar abinsu. Komawa cikin motar ta yi ta zauna, tana share ƙwallar ta zubo mata. Direba ya ja motar suka bar gidan. Sun yi tafiya mai nisa, direba ya samu waje ya yi parking, ya shiga wata plaza inda ake gashin kaji, don siyo kajin da mai gidansa ya aike shi ya siya. Sai da Zara ta tabbatar da ya shiga, ta buɗe murfin motar ta fito, don a buɗe mutumin ya barta. Gudu take shararawa sosai ana ta kallonta. Takalman da ke kafafuwanta ma da ta ga za su kawo mata cikas, sai kawai ta yi wurgi da su. Direba da ya dawo ya buɗe mota ya shiga, ledar da ya shigo da ita ya ajiye a mazauninsa. Bai ko tsaya dubawa ya ga shin tana nan ko ba ta nan ba. Ya ja motarsa sai cikin wani hotel Ya yi fakin ya fito, da sauri ya je ya buɗe murfin mota yana jiran Zara ta fito. Ya kai minti 2 ganin bata sauko ba ya leƙa kansa cikin motar. Bai san lokacin da wani jiri ya ɗebe shi ba, sai da ya dafa motar da ke gefensa. Ya ce, "Na shiga uku na lalace, tana ina? Ina ta je?" Ya jero ma kansa waɗannan tambayoyin. Zara gudu take yi, ko kallon gabanta ba ta yi, tana waiwayen baya. Kai, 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 kai! Jama'ar da ke wajen suka fara ganin mota tafe da gudu, ga ta a saman titin ko kallon gabanta ba ta yi. Ina Zara ko jinsu ba ta yi ba. Tana juyowa motar nan ta ɗauke ta sama. Cikin tashin hankali driver ya fito ya nufi inda Zara take kwance cikin jini, ko numfashi ba ta yi. Har ya kusa kaiwa ya tuna bai buɗe wa ogansa mota ba. Ya juya da sauri, ko kafin ya ƙarasa ya ga ya buɗe motar ya fito da ƙafarsa ɗaya waje. Duk da haka sai da ya ƙarasa ya je ya riƙe murfin motar ya ƙarasa fitowa. Kyakkyawa ne ajin farko, ko cikin kyawawa sai an bincika sosai kafin a sami irinsu. Fari ne tas. Yana sanye da wani dan ƙareren yadi fari. Hular kansa da takalminsa kusan kala ɗaya ne. Hannunsa sanye da wani agogo mai manyan kuɗi. Ƙwayar idanuwansa baƙi ƙirin. Hancin nan nasa tabarakallah masha Allah. Ga sajensa baƙi wanda ya ƙara masa kyau. Ya wani kawo ƙaramin gilashi ya saka wanda ya ƙara fito masa da tsagwaron kyawunsa. Kai subhanallah, ba dai kyau ba. Kwata-kwata bai yi kama da Hausawa ba. Sai ƙamshi yake zubawa kamar an yi ɓarin turare a jikinsa. Aƙalla shekarunsa za su kai kimanin 30 a duniya. Shi ma da ɗan saurinsa ya ƙarasa wajen. Mutane duk an zagaye ta ana kallonta. Wasu na faɗin, "Ta mutu fa, ku duba ku gani ko motsi ba ta yi." Jin hakan ya sa da sauri ya sa hannu yana buɗe hanyar har ya isa gabanta. Turseja ya tsaya a gabanta yana kallonta. Ya kai kusan minti 2 a tsaye ba tare da ya aikata komai ba yana kallonta. Yatsanta ne ya fara motsi, da sauri ya duka ya kai hannunsa gefen wuyanta. Jijiyoyinta ya ji sun harba, ya sauke ajiyar zuciya. Sun kuto ta kawai yayi ya nufi mota, direba ya tambayi mutanen da ke wajen ya ce, "'Yar nan unguwar ce?" Suka ce ba su ma taɓa ganin ta ba. Kiran da ogansa ya masa ne ya sa ya wuce ya shiga mota ya ja. Kallon direba yayi ya ce, "Salman, minti nawa ne zai ɗauke mu kafin mu kai asibitin mu?" "Oga, aƙalla za mu yi minti 30." Kallon Zara yayi da ke kwance a jikinsa. Ya ɗan tattaɓa jikinta ya ce, "Okay, ka yi sauri don Allah." Gudu Salman yake shararawa sosai har suka fita daga garin suka shiga garinsu. Allah ya sa ma asibitin a farkon shiga gari yake. Suna isa, dama tun kafin ya iso ya kira wasu nurses suka fito waje. Suna ganin motarsa ta shigo da gudu suka ƙaraso wajen motar tare da wani gado wanda ake ɗora marasa lafiya a kai. Fitowa ya da ita tana rungume a jikinsa, ya ɗora ta a saman gadon, da sauri suka shige da ita ciki aka wuce da ita emergency room. Motar su Zara na wucewa, Bili ta shiga ɗaki, daman ta haɗa kayanta. Ta je ta samu mai gidan Naira ta sanar mata yanzu nan saurayinta ya kira ta, ya ce mata ta shirya kayanta za su fita. Mai gidan Naira ta ce shikenan su tafi, amma ta tabbatar dukkan abin da ta samo biyu za a raba shi, ita ta ɗauki rabi, ita ma ta ɗauki rabi. Bili ta ce ta amince. Ta juya tana sauri ta koma ɗakin su, ta kira ɗaya daga cikin samarinta. Bai wani jima ba ya zo ya fito da kayanta, ta faɗa masa tasha zai kai ta wajen shiga mota. Mai gidan Naira ce ta aike ta ta kai waɗannan kayan. Ya ce to babu damuwa. Ya kai ta har tashar ta shiga mota. Zai wuce ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Lafiya kuwa?" Ta ce, "Wallahi mantuwa na yi. Kuɗin da ta bani waɗanda za a haɗa da kayan nan ne na manta. To yanzu yaya za a yi? Mai da ke zan yi ki ɗauko ko kuwa?" "To idan na ce zan koma dare zai yi min. Babu kuɗi a hannunka ne? Sai ka je wajen ta ka karɓa." "Eh to, akwai 100,000 da zan kai wani waje suna cikin mota. Bar na ɗauko miki." Ta ce okay. Ya juya ya koma mota ya ƙirgo mata ₦50,000 ya miƙa mata ya wuce. Sai da ya wuce sannan ta fito cikin motar ta shiga wata mota. Sauran mutum biyu motar ta cika, ta ce aje a haka za ta biya kuɗin waɗanda babu. Driver ya jima a tsaye bai san abin da zai yi ba, bai kuma san yadda zai je ya tunkari mai gidansa ba, ganin ba shi da mafita ya daure ya shiga ciki gabansa na dukan uku uku. Haka ya je ya tunkare shi kansa a ƙasa ya sanar masa abin da ya faru. Alhajin a ce ya miƙe ya ce, "Wallahi duk inda ta shiga ka je ka nemo ta." Jiki na rawa ya baro wajensa ya shiga mota ya ja ya koma plaza da ya tsaya. Ya riƙa tambayar mutane ko sun ga wata yarinya. Alhaji kasa zama ya yi, ya fito, ya ari motar hotel ɗin ya yi wajen mai gidan Naira. Yana zuwa ya aika aka kira masa ita. Tun kafin ta iso ta ga tashin hankali a tattare da shi. Ta ce, "Alhaji, lafiya kuwa?" "Ina ku lafiya? Tana ina? Menene ya faru? Wace ce? Ta ki baka haɗin kai ne? Ai da ka yi mata ta ƙarfi." Wani banzan kallo ya watso mata ya ce, "Ina ma na ga yarinyar da kike min wannan maganar banzar, da na ganta wallahi ko ta ƙarfin tsiya ai sai na yi abin da nake so. Tun da zufa suka taho, kana nufin ba su iso ba ne?" Mai gidan Naira ta tambaye shi. Wata uwar tsawa alhajin ya daka mata ya ce, "Ba na son shashanci, wallahi yarinyar ta gudu. Ta yi tafiyar ta, shi da na zo in faɗa miki amma ke gashi kina so ki kawo min shirme, to wallahi ki buɗe kunnen ki ki je ni da kyau.
Na baki daga nan zuwa safe a nemo ta a kawo min ita, dan na ƙwallafa raina akan ta sosai. Shi yasa kika ga na buɗe miki aljihuna ina ta sakar miki kuɗi. Idan kuma ba haka ba, wallahi ko ni kaɗai na san matakin da zan ɗauka a kanki. Kuma wallahi kuɗi na ko naira ba za ta yi ciwon kai ba, dan ban san ƙaddara ba. Mai gidan naira ta ma kasa magana sai zufa da ke keto mata. Zara ta gudu, ta san wallahi shi kenan ba za ta ƙara ganin ta ba. Alhaji, kwantar da hankalinka. Insha Allahu na yi maka alƙawarin yau da kaina zan kawo maka ita har ɗakinka. Ka kwantar da hankalinka kaji? Kin tabbatar da abin da kika faɗa? Ƙwarai kuwa. To shikenan, ya faɗa yana ɗan saukowa saboda jin abin da ta faɗa. Ya buɗe motar ya shiga ya wuce. Tana nan tsaye sai ga saurayin Bili ya zo suka gaisa. Ya ce mata saƙon da Bili ta manta ya zo ya karɓa. Mai gidan naira da bata san da wani saƙo ba ta ce, "Saƙo? Wani irin saƙo kenan?" "Saƙon kuɗin da ta ce suna hannunki mana, ta manta bata karɓa ba." "A'a, wai wani kuɗi kake magana ne?" "Kuɗin da kika aike ta da su mana." Cikin mamaki da jin farcinsa mai gidan naira ta ce, "Aike kuma? Ai ni ban aike ta ba. Yanzu nan fa na kai ta tasha da kaya. Ta ce min ke ce kika aike ta ta kai kayan, kuma ta manta kuɗin da kika bata. Ta ce na bata ₦50,000 na zo wajen ki na karɓa. To ai ni kuma ce min ta yi tafiya za ku yi tare. To wallahi yi sauri ka je ka karɓi kuɗinka, dan ba ni na aike ta ko ina ba." Da sauri ya juya ya nufi motarsa. To ko dai suna tare da Zara ne? Kai, tabbas ma suna tare. Wato sun shirya guduwa ne tare, shine suka raina masa hankali. Mai gidan neran ta faɗa zuciyarta a hasale. Saurayin Bila har ya tada mota, mai gidan naira ta dakatar da shi ta ce don Allah ya jira su je tare. Ta koma ciki ta ɗauko wayarta suka wuce. Ko da suka je bata nan, motar su ta jima da tashi, suka yi ta kiran wayar ta bata shiga, haka suka juya suka koma gida. A ɓangaren su Zara ana kai ta emergency, saurayin ya shigo ɗakin. Aka miƙa masa lab coat ɗinsa ya saka ya fara duba ta. Sun jima a kanta kafin su samu numfashinta ya dawo daidai. Ya yi mata treatment ɗin da ya dace, kanta ya ɗan bugu, sai dai ba sosai ba, kuma ta samu targaɗe a ƙafa, sai kuma gefen hannunta da ta ƙwarzane. Fitowa aka yi da ita aka kai ta wani ɗaki wanda ita kaɗai ce a ciki. Har lokacin bata farka ba, aka sanya mata drip aka zuba allurai a cikin drip ɗin. Ya daɗe tsaye a kanta yana kallonta, wanda shi kansa bai san dalilin hakan ba. Numfasawa ya shafi kwantaccen gemunsa, ya duba agogon da ke hannunsa ya ga ko ƙarfe nawa. Fitowa ya daga ɗakin, da sauri ɗaya daga cikin securities ɗin waɗanda suka iso ya yi saurin zuwa ya cire masa lab coat ɗin da ke jikinsa. Hanyar ofis ɗinsa ya nufa. "Dr. Faruk, Dr. Faruk," ɗaya daga cikin likitocin asibitin ne ke kiransa ta baya. Tsayawa ya yi tare da juyowa har ya iso wajen da yake, ya ba shi hannu suka gaisa ya ce, "Na ji an ce kun dawo ne, na je ofis ɗinka ban ganka ba. Ake sanar da ni wani tsautsayi da ya gifta muku akan hanyar ku." "Eh wallahi, to Allah ya tsare gaba, ita kuma Allah ya bata lafiya." "Amin fa, na gode sosai. Ya jikin Excellency?" "Jiki da sauƙi sosai, ya ji sauƙi." "To Allah ya kara afuwa." "Amin amin. Ni zan wuce, akwai mara lafiyar da zan duba, sai dai an jima idan mun haɗu." "Ok, babu damuwa." Nan suka yi sallama kowa ya wuce. Zai buɗe ofis ɗinsa security da ke bayansa ya ce, "Sir, a kawo maka wasu kayan ne?" Dr. Faruk ya bi jikinsa da kallo. Kayan jikinsa duk sun lalace da jini. Ya ɗago ya ce, "No, yanzu nan za mu wuce gida, abu kawai zan ɗauka." "Ok sir," ya faɗa cikin girmamawa. Dr. Faruk ya shige, bai wani jima ba ya fito ɗauke da wasu takardu. Sai da ya koma ɗakin da Zara take, sannan ya fito ya bar security guda ɗaya a bakin ɗakin saboda koda ta farka ya sanar masa, sannan suka wuce. Shi kuma direban Alhaji duk wata hanya da ya san sun biyo sai da ya koma, har ma wacce ba su biyo ba sai da ya duba ko Allah zai sa ya ga Zara. Amma ina, abin ya ci tura, ya yi neman ta har ya gaji, ko mai kama da ita ma bai gani ba. Haka ya koma hotel ɗin ya sanarwa da Alhaji. Ko ina rufe bakinsa bai yi ba, Alhaji ya ɗauke shi da wani gegetaccen mari. Har sai da bakinsa ya fashe jini ya fara fita ya ce, "Kai wani irin wawa ne sakarai, idan ba sakarci ba, ta yaya za a yi ka ɗauko yarinya amma har ta gudu baka sani ba? To menene amfaninka? Kaga kenan baka da wani amfani a gare ni ko? Da ka kula da ita, da yanzu ba ina tare da ita cikin kwanciyar hankali da farin ciki ba? Yanzu a ina kake ganin zan sami irin ta? Wallahi ka cuce ni, domin har na fara hango yadda zan murmure kwana biyu." Shi ko driver sai faman bashi haƙuri yake yi, amma Alhaji ko sauraron sa bai yi ba. "Kai, ba ni makullin motata, na dakatar da kai kawai, ka je sai na neme ka." Driver ya durƙusa wajen kafafuwan Alhaji, idanunsa har sun fara zubar da ruwan hawaye ya ce, "Don girman Allah Alhaji, ka yi min rai. Wallahi wannan aikin da nake yi gare shi na dogara ni da iyalina, da shi nake samu na ciyar da su. Don Allah ka tausaya min, ka rufa min asiri Alhaji. Za ka bani mukulli na ko kuwa? Alhaji, ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Wallahi ta ƙarƙashin ka muke samun abin da za mu ci, don Allah ka taimaka." Ya ƙara shi magana a rarrabe, Sakamakon kukan da ya zo masa. Alhaji ya sa kafa ya hankaɗe shi ya faɗi zaune, ya sa hannu ya karɓe makullinsa ya wuce ya bar shi a nan gurin zaune yana kuka. Ya daɗe zaune a wajen sai da ya mai isarsa sannan ya miƙe ya share hawayensa. Allah ya sa bai rufe motar da makulli ba. Ya buɗe ya ɗauko wayarsa da ke ciki da wasu tarkace nasa, har zai rufe idanunsa suka sauka akan ledar kajin da ya siyo, ya tura hannu ya ɗauko ya rufe motar ya wuce. Saurayin Bili bayan ya sauke mai gidan Naira ya ta trying kiran lambar Bili amma ba ta shiga, haka ya haƙura. Mai gidan Naira tun da ta dawo ta kasa samun sukuni, tunani kawai take yi yadda za ta fitar da maƙudan kuɗaɗen da Alhaji ya bata, don ba ƙananan kuɗaɗe ya bata ba, gashi dai ta ga samu kuma ta ga rashi. A lokacin take tunanin za ta ƙara samun wasu. Nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke tare da riƙe ƙugu tana taunar cingam ɗin da ke bakinta. Yana wani ƙasƙas. Ta ce, "Wallahi kuɗin nan sun riga da sun shigo, ai ina da 'yan mata da yawa, idan ma uku yake so zan tura masa su a maimakon Zara." Ta faɗa tare da sheƙewa da wata irin dariya. Dr. Faruk ko da ya iso gida bai ga kowa a falo ba, sai wasu daga cikin ma'aikatan gidan da suke goge falon. Daman gidan daga Granny sai Amira kanwar Dr. Faruk, sai ma'aikatan gidan. Mahaifansa ba sa nan, suna Saudiya. Mahaifinsa shine gwamnan jihar su, bai cika zama a ƙasar ba, ya fi zama a Saudiya. Sannan duk da baya zama a ƙasar, hakan bai hana shi wa jiharsa hidima ba. Duk wani abu da suke buƙata yana musu, sannan yana kawo musu abubuwan ci gaba a jihar, wanda hakan ya sa mutane ke alfahari da shi, suke son sa, domin akwai shi da taimakon al'umma. Cikin girmamawa ma'aikatan ke gaida shi har da ɗan durƙusawa, da kai kawai ya amsa musu ba tare da ya yi magana ba, ya yi hanyar ɓangarensa. Yana shiga ɗakin wani sassanyen ƙamshi ya tarbe shi wanda ya haɗu da sanyin AC. Kayan da ke hannunsa ya ajiye, kai tsaye ya nufi banɗaki ya sakarwa kansa ruwa. Ya jima a banɗakin sannan ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa, ya wuce gaban madubi ya shafa mai, sannan ya feshe jikinsa da turarurruka. Ya daɗe tsaye a wajen yana shawarar kayan da zai saka. Zuwa can ya miƙa hannu ya ciro wata jallabiya ya saka, ya ƙara feshe ta da turare. Sannan ya ɗauko sallaya ya shimfiɗa ya kabarta sallah a nan, sakamakon masallaci sun daɗe da idarwa. Bayan ya gama ya fito ya nufi ɗakin Granny. Ko da ya shiga ya tarar da ita a zaune, hannunta riƙe da carbi tana ja, sai wata ma'aikaciyar gidan da ke mata tausa a ƙafa. Granny tsohuwar mace ce, amma gyaran da take wa jikinta ya sa tsufan ya kasa bayyana. Saboda mace ce ita mai son ado da kwalisa, ga son gyaran jiki, duk da bata da miji, amma bata yarda ta zauna haka nan babu gyara ba. Sannan tana da sauƙin kai, duk da wani lokacin tana da zafi. Ƙayataccen murmushi Granny ta sakar masa, ‘yar aikin ta gaida shi, za ta ci gaba da tausan, Granny ta dakatar da ita tare da faɗin, "Ya isa haka, je ki haɗo masa abinci." "Okay ma," matar ta faɗa tana wucewa. Zama yi a cikin ɗaya daga cikin ƙayatattun kujerun da ke falon ya ce, "Hajiya Granny, sannu da hutawa." "Yawa Faruk, ashe ka daɗe da isowa tun daga shi har ka yi wanka. Tun ɗazu nake ta zuba idon ganin kafa ni da Amira, ita kam har ta yi bacci." "Wallahi wani tsautsayi ne ya faru da ni Granny, muna hanyar dawowa." Nan ya zayyana mata dukkan abin da ya faru. Hankalin Granny ya tashi sosai, musamman da ta ji ya ce ba a zo da iyayen yarinyar ba, don ba su san ko daga ina take ba, kuma sun bincika wajen da abin ya faru ko akwai wanda ya santa amma ba a samu ba. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare gaba. Shi yasa ake faɗin ku daina tuƙin sauri. Yanzu gashi nan ni wallahi ba ma wannan ne ya dame ni ba. Na san duk inda iyayen yarinyar nan suke, hankalinsu na can a tashi daga fitarta bata dawo ba, kuma ba san inda take ba. Dole ne hankalinsu ya tashi. Ta ƙarashe magana cikin jimami. Insha Allahu Granny za a nemo iyayenta. Yanzu farkawarta kawai muke jira. To shikenan, Allah ya bata lafiya. Dan Allah Faruk ku rage wannan tuƙin na ganganci. Haba mana, za a kiyaye Hajiya insha Allah. To Allah ya sa. Na aka kawo masa abinci ya ci, ya miƙe zai koma asibiti. Granny ta ce, "Ko na zo mu je ne na ganta?" Agogon hannunsa ya kalla ya ce, "A'a Hajiya, ki yi zaman ki sai gobe, yanzu dare yayi sosai." "Ok, to shikenan, Allah ya kai mu. To idan ta farka me za ta ci?" Ba a son ta ci wani abu mai nauyi, akwai kayan tea a ofis ɗina, sai dai ruwan zafi ne babu. To kaga bar kawai na kawo maka kaji? Ta miƙe ta nufi kicin ɗin da ke cikin ɗakinta. Bata wani jima ba ta fito ɗauke da flask ta miƙa masa ya wuce. Kai tsaye asibiti ya nufa. Sai da ya fara zuwa ɗakin da Zara take ya duba ta, har lokacin kuma bata farka ba. Ya fito ya wuce nasa ofis ɗin. Bai wani jima ba ya sake komawa, don drip ɗin da aka sanya mata ya kusan ƙarewa. Ya tsaya a gurin har sai da suka ƙare, ya cire mata ya koma ofis ɗinsa. A jima a jima sai ya leƙa ɗakin da take. Ba ita ta farka ba sai wajajen ƙarfe 1:57. Farkawarta ya yi daidai da shigarsa. A hankali ta fara buɗe idanuwanta har ta buɗe su tas, ta zira wa POP ɗin da ke ɗaki ido. Zuwa can ta fara duba-duban ɗakin har ta sauke idanuwanta akan Dr. Faruk, Wanda ke tsaye ɗan nesa da ita yana kallonta. Hannunta ta ɗago ta dafa kanta da take jin kamar an ɗaura mata dutse. Ta ɗaura hannuwanta duka biyu, hawaye na bin gefen idanuwanta. Da ɗan sauri ya je gaban gadon ya ce, "Sannu, kin ji? Kan ke miki ciwo ne?" Gyaɗa masa kai ta yi, still tana hawaye. "Sannu, insha Allahu zai daina." Nan ma kai ta gyaɗa masa. Fita yi daga ɗakin, jim kaɗan sai gashi ya dawo ɗauke da wata allura. Hannunta ya kama wanda ta ɗora a ka, bata yi aune ba, kawai ta ji ya soka mata allura. Da sauri ta rintse idanuwanta, hawaye na ci gaba da zuba. Bayan ya cire allurar ne, ya ɗauko auduga ya ɗan goge jinin da ya fito a wajen, ya sake ɗauko wata ya liƙe wajen ya fita. Wata likita Dr. Faruk ya samu ya bata kayan tea akan ta haɗa wa Zara ta bata. Likitar ta haɗa ta nufi ɗakin, a kwance ta same ta, ta yi mata sannu. Ta ajiye tea ɗin hannunta, ta sa hannu tana marza wani ƙarfe, sai ga gadon da Zara take kai ya fara tashi. Har sai da ta ga ya tashi yayi kamar Zara na zaune ne, sannan ta ɗauko tea ɗin ta fara bata a baki. Bata wani sha da yawa ba saboda bata jin daɗin bakinta. Ganin ya ishe ta ne yasa likita ta daina bata. Sai da ta yi minti 10 da shan tea ɗin sannan likitar ta mayar da gadon yadda yake, don ta san yanzu shayin da ta sha ya faɗa mata. Bata bar ɗakin ba sai da Zara ta yi bacci, sannan ta fito ta je ta faɗa wa Dr. Faruk. Ya yi mata godiya sosai. Ya tashi ya je ya ƙara duba ta sannan ya dawo. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.